Dai Adamu Yusuf Garba, kuma ni ne sakatare na media Honorable Salisu Mutari. Kwanakin kaɗan da suka wuce akwai rubuce-rubuce da ya yi ta yawo da ƙorafe-ƙorafe a cikin garin Potiskum, musamman akan matsayin kasuwa, wanda an alaƙanta maganganu da ya fito daga bakin shi mai girma ciyaman. Maganganu ya yi yawo sosai na cewa za a sayar da kasuwar Potiskum, sannan shaguna da suke cikin Potiskum, cikin kasuwar Potiskum, ba mallakan mutane ba ne, temporary allocation aka ba su, kuma gwamnati za ta dawo da kayanta. So wa'annan maganganu shine suka yi ta yawo. So daga side ɗin jama'an gari akwai concern ko akwai damuwoyi da yake damun al'umma na cewa ya za a yi sun mallaki waje shekara 60, 70 da suka wuce, sun gaje shi daga wajen iyayensu, sun sayi waje, wasu daga cikin ma'aikatan local government da shugabanni na hukumar gwamnati da su da amincewansu aka sai da wannan waje, kuma a zo a ce za a ƙwace, wanda lokacin da suke wa'annan cinikayya ba a wayar musu da kai ba. So sanin ganin yadda in hakan ta tabbata makomarsu zai koma shine ya firgita su sosai, ya haifar da maganganu da yawa a cikin majalisun anguwa, har ma wasu suka shiga media. So ni da na ga an yi wannan al'amari na samun abunan bambance-bambancen ra'ayi da ƙorafe-ƙorafe da koke-koke da critics da aka yi ta yi a shi mai girma ciyaman, sai na ga a matsayina na media sakataren shi a karon farko, wani abun da ya kamata ne shine na tuntuɓe shi, na ji daga wajen shi me ya faru. So na tuntuɓe shi, baya gari, amma wasu daga cikin bayanai da na iya samu daga wajen shi mai girma ciyaman shine a labaran da ake yadawa a gari, an yi wasu bayanai wanda an ƙaƙƙara abin da ya faɗa, an yi misunderstanding ɗin me yake nufi. Ya yi meeting da malamai, limamai masallatan Juma'a, ya kira dillalai wanda suke sai da feguna, ya kira kuma shugabanci na kasuwa, Umafu kenan. So a cikin tattaunawansu da suka yi, maganganu ya shigo na maganan dawo da shagunan da yake cikin kasuwa mallakar gwamnati. So ƙorafe-ƙorafe da mutane suke ta yi shi ya nuna cewa ba a fahimce shi yadda ya kamata ba. Sannan mutane su san cewa a maganan da suka fi ƙarfafawa a wajen tattaunawansu shine maganan matsayin shagunan al'umma, ana raba shi a layin gado, allocation da gwamnati ta bayar kuma ba a matsayin gado yake ba. So don saboda wannan ganin wasu an raba gadon su, su dawo da shi ya zama ba gado ba, su dawo da shi a gwamnati su biya haya, ganin halin da mutane za su shiga, wani ita kaɗai ya gada, wasu su gidajensu suka sayar suka zo suka mallaki wannan shago, sai ya kasance ganin suna ga cewa duk wani al'amari da ya taso na za a toshe musu hanyar samun abincinsu da suke rufawa kansu asiri, al'amari ne wanda ya shafi makomar rayuwansu. Shi ya sa mutane suka rikice, masu damuwa suka shiga damuwa, waɗanda suke ganin in suka yi ƙorafi zai isa, suka yi ƙorafi, suka isar da ƙorafe-ƙorafensu ga shugabannin kasuwa. So na samu tattaunawa da shi shugaban 'yan kasuwa, Alhaji Nasiru Mato. A cikin bayanai da ya yi, ya nuna al'amarin da gwamnati ta bujiro da shi ba zai zama alheri a mutanen garin Potiskum ba. Al'amari ne wanda ya shafi harkar samun cin abincin jama'a, wanda zai haifar da manya-manyan matsaloli sosai. Bayan haka kuma na sake samun tattaunawa da sakatare na Potiskum Local Government, wato Honorable Idris Maduba. Shi maganganu da ya nuna magana ne na doka da oda. Akwai maganar doka da oda, temporary allocation, akwai condition da aka bayar na wanda ya tabbatar a gwamnatance cewa rumfunan kasuwa ba na 'yan kasuwa ba ne, sannan bai kamata ya shiga gado ba. Shi ya sa ma suka kira malamai Aka ji ra'ayoyin malamai a kai. Ganin cewa na mallakar local government ne, to akwai abubuwa da yawa da suke planning na kawo ci gaba a garin Potiskum. Hakan ya sa suka yi tunanin a dole za a dawo da kaya ma local government, ya dawo mallakar local government. Wannan ta nashi ɓangaren kenan. Da na zazzanta da wasu mutane ra'ayoyin cikin gari kuma, ina jin maganganu daban-daban. Wasu sun fahimci al'amarin abun, sun alakanta shi da shi a Honorable Salisu Mutari a matsayin wanda suke ganin shi mutum mai son cin zarafin jama'a, mutumin da yake da tsatsauran ra'ayi, mutumin da suke ganin kawai idan ya zo shi damuwar shi takura wa talaka ne. To, tun lokacin da muka samu muka yi forming wannan media team na Honorable Salisu Mutari, abubuwan da muka ginu a kai shine ya ce shi ba zai iya reaching al'umma gaba ɗaya in al'amari ya taso ba. Mu 'yan media mu kasance muna alakantuwa da al'umma, muna jin ƙorafe-ƙorafen al'umma, mu muka fi kusa da mutane, sai mu ringa isar mar da saƙonni na al'umma da koke-kokensu. Ya yi acknowledging cewa shi mutum ne wanda in ba lalle ya san komai ba, ba lalle kuma ya san ko ina ba, amma dai yana so mutane su fahimci gaskiya, su bi gaskiya, a yi aiki da gaskiya, a bi tsarin doka da oda, don duk inda jama'a suka taru suka yi yawa, dole idan ana son ci gaba sai an dawo kan daidai. Matukar ba a kan daidai, ba za a samu ci gaban da ake tsammani ba. A ƙarƙashin wannan ya nuna shi ƙofar shi a buɗe take na duk in al'amari ya taso, a ji ba'asin mutane a kai, a ji ƙorafe-ƙorafen mutane a kai, a yi bayani wa mutane, don saboda muna a changing world, the world is dynamic. Akwai canje-canje da ya tunkaro mu. Dole in muna so mu ci gaba, dole mu karɓi wa'annan canje-canje ɗin. An sha yin abubuwa da ba a kan ƙa'ida ba. Wasu daga cikin jami'an gwamnati suna cutan al'umma, suna sayar musu abin da bai kamata su sayar musu ba, kuma ba a cika ƙa'idan. Wasu lokaci jama'a don saboda rashin sani ko kuma don saboda yanayin wahalan da ake ciki ko kuma samun dama, sai su shiga cikin wannan cinikayya, wanda kuma yana da effect zuwa gaba, wanda gashi nan ɗaya daga ciki ya fara nunawa. Saboda haka dole garinmu, garin Potiskum, mu zo mu gaya wa kanmu gaskiya, mu tsayar da matsaloli, musamman na sai da sai da kayan gwamnati. Ɗaya daga cikin abin da muka tattauna da shi shine ya ce akwai ofis na gwamnati a cikin kasuwa wanda ya je ya samu an sayar. Ofis ne kuma na gwamnati, an je an sayar. So da aka bincika aka ga menene, waye ya sayar, aka zo aka yi bincike, aka ga an sai da wannan ba akan ka'ida ba. So ya bibiyi wannan abun, shi yana ɗaya daga cikin abubuwan da ya fargar da shi. So har a yanzu dai yanda yake, abin da na fahimta daga ƙarshe shine daga local government zuwa shugabannin 'yan kasuwa, kowa ya tsaya a kan kafan shi don saboda yana so a fahimce shi, don saboda a yi wa adalci a juna. Daga ɓangaren 'yan kasuwa, gani suke ya kamata gwamnati ta duba makomar al'umma, duk abin da ta kawo me zai haifar wa al'umma. Sannan suna da tunanin cewa akwai ana barin halal ko don kunya. Akwai al'amari da in ya taso, ko da gwamnati tana da daman yi, akwai priorities, akwai kuma duba makomar al'umma, tunda ko da yaushe gwamnati tana yin abin da zai yi kyau wa al'umma ne. So sun fahimci a bar shi, kar a tada mutane, kar a ƙwace shagunansu ko kuma kar a dawo da shi wa gwamnati. Su a nasu tunanin na 'yan kasuwa, wannan shine abin da zai kawo zaman lafiya, mutane su ci gaba da neman abincinsu. Wasu daga cikinsu kenan, ba zan ce duka ba. Daga ɓangaren gwamnati kuma shine su gani suke yi duk wani abu na gwamnati wanda ya kamata ya zama mallakan gwamnati ya dawo ya zama yana ƙarƙashin gwamnati. Wanda Allah ya sa ya fada ciki wannan kuma a yanayin rayuwa akwai kaddara da take faɗo wa mutum, ko ka shige shi cikin kuskure, ko ka shige shi cikin sani, ko kuma wani ya cuce ka. Amma al'amari ne wanda idan aka bar shi ba a tsayar ba ko kuma ba a ɗau mataki ba, za a ci gaba da shi, kuma zai ringa haifar da matsaloli, zai ringa saka rayuwar mutane cikin wasu hatsarurruka. Wasu gwamnati idan suka zo su an ringa yin irin wa'annan abubuwan. Tarihi ya nuna duk inda aka yi irin wa'annan abun, daga baya gwamnati tana zuwa ta zo ta ƙwace. Rayuwar wa'anda abun ya shafa kuma yana shiga cikin wani hali. So gani fahimtar gwamnati shine Potiskum tana girma sosai, musamman bayan dawo zaman lafiyan nan da aka samu a yankinmu, tana girma sosai. So kafin matsala ya yi ta girma ya ta faɗaɗa, gara wanda ake ciki a yi solving ɗin shi. So wannan shine abin da na iya gathering. Sannan abin da zan iya cewa akan abubuwan da ya shafi Facebook, ko akwai ƙorafe-ƙorafe da yawa. Wani jira yake yi matsala ya faru ya ririta don saboda hankalin mutane ya tashi. Wani shi kuma tunanin shi ba shi da mafita sai ta layin Facebook ne. Idan ya faɗi ƙorafi, ya yi magana zafafa, ya yi magana masu ɗaci, idan gari ya rikice, ta nan ne ake ganin za a ɗauki mataki. Wasu kuma dama za a sa su a ɗaki ko a ba su wani abu su je su rubuta abin da ba su da ilimi a kai, abin da ba su da ilimi a kai, su goyi a su ce abubuwan da zai zo ya zama matsala a al'umma. So wa'annan su ne wasu daga ciki. Sannan da yawa kuma mutane, korafin da yake ƙasa bai shiga midiya ba ya mafi na midiya zafi. Ganin yanayin me zai haifar wa mutane, me na tashin hankali zai haifar, yasa wasu ba su isar da yanayin fushinsu ko kuma yanayin yadda ba su goyi bayan abun ba. A tunanin wasu, ana mulkin siyasa, ya kamata duk lokacin da gwamnati za ta yi al'amari ta ga cewa akwai lokacin da za ta dawo ta nemi goyon bayan al'umma su zaɓe ta. So dole komai ta ringa la'akari da shi. To a fahimtar gwamnati kuma shine, ko kuma a yanda yake ya zo a tsari na gwamnati da tsari na addinai, ya nuna cewa akwai bambanci tsakanin siyasa da shugabanci, ta yadda duk lokacin da ka tsinci kanka a kujera, to maganar 'yan jam'iyyarka ko maganar 'yan garinku ko maganar 'yan ƙabilanka ya kau. Magana ne wanda za ka yi kayi rantsuwa za ka kare hakkin al'umma, za ka yi aiki tsakaninka da Allah ba tare da duba bambancin jam'iyya ko kuma wani bambance-bambance ba. So da wannan fahimtar da tunanin sauke hakkin da ya kamata, gwamnati take ganin ya kamata a dawo da mallakin gwamnati ya zama ina mallakin gwamnati. So bayan haka, shi mai girma ciyaman Honorable Salisu Mutari ya tabbatar min da cewa idan Allah ya dawo da shi, zai kira conference, press conference zai kira duk jama'a da suke da korafe-korafe. Za a zo za a yi bayani yadda za su fahimta, yadda za su gane me ake nufi. Shi manufar shi ci gaba yake so ya kawo garin Potiskum. Jama'a sun yada abubuwan da ba su fahimce shi ba. So shawaran da zan bayar kuma kafin a samu wannan clarification din, duk da ma yau an yi zama, an zauna, 'yan kasuwa sun zauna da council members, sun zauna da sakatare da sauran wakilai na masarautu guda biyu da muke da shi a garin Potiskum, an tattauna abubuwa dai. Yanzu duka yadda yake, akwai maganar cewa kowane ɓangare a taimaka wajen kar wani tashin hankali ya faru. So wannan kira shine kiran da nake yi wa kowa daga kowane ɓangare, da wanda yake ganin a gwamnati ta yi daidai, da wanda yake ganin gwamnati ba ta yi daidai ba, da wanda yake ganin 'yan kasuwa sun yi daidai ko ba su yi daidai ba. Muna da bukatan kar mu kawo abin da zai jawo tashin hankali a cikin al'umma. A daidai wannan gaba kuma akwai maganan haƙuri da isar da ƙorafi a wayan da ya kamata. So shugabannin 'yan kasuwa suna nan. To duk wanda yake da ƙorafi wanda ya shafi na layin 'yan kasuwa, ya isar da ƙorafin shi ga shugabannin 'yan kasuwa. Zai fi zama mafita, zai fi zama maslaha, zai fi zama abin da zai kawo mana zaman lafiya a garin Potiskum. Sai ya ci gaba da harkokin shi, ta kuma addu'a Allah ya zaba mana abin da ya fi alheri. Wayanda kuma suke ɓangaren gwamnati, jama'a ko da manufar gwamnati mai kyau ne, jama'a da yawa ba su fahimta ba. Kuma alhamdulillah an dan fara fahimtar da wasu, wasu sun fahimta, amma akwai mutane da yawa da yake abin ya shafi jama'a da yawa. Akwai bukatan a ci gaba da fahimtar da mutane, kuma a yi ƙoƙarin duba menene makomar al'umma, menene abin da zai tsiratar da mu. Don saboda duka wannan rayuwa da muke yi, bayan rayuwa ta nan akwai rayuwa kuma da za a zo a yi judging ɗin duk wani abubuwan da muka yi a nan zaman mu na duniya. Shi shugaba me yayi a matsayin shi na shugaba? Kai mabiyi me kai a matsayin ka na mabiyi? So dole hankalinmu ya koma nan dukanmu. So wannan shine kira da zan yi kenan a duka al'umma.
To ga su matasa ko kuma ce masu amfani da Kafar sada zumunta ta gun yayata irin wannan maganganun, walau gaskiya ne ko kuma ba gaskiya ba. Wasu ba sa ma tabbatar da sahihancin batu sai su watsa. Wani kira za ka musu?
So kiran da zan yi generally shine duk wani yada labarai a kafar sadarwa, mun tsinci kanmu kusan kowa ya zama agent. Duk wanda yake da waya ya zama agent na yada labarai. So da yawa kuma wanda suka yi kuskure a baya sun ga illolin shi. Yana da matukar illa idan ka yi amfani da shi cikin kuskure ko rashin sani. Duk labari da za ka yada, ka yi ƙoƙari ka binciki sahihancin shi. Sannan ana duba yanayi. Yanayi yadda ake yi shine akwai information ɗin da koda ya zama kana da tabbaci a kan shi, ka faɗa a wanda abin ya shafa don a ɗau mataki, ba kuma ka ririta shi ba. A cikin koyarwarmu na addini an ce akwai abin da idan mutum ya yi ma ka yaɗa shi, kai kana da laifi. So kiran da zan yi shine ana neman ƙoƙari ake yi ko da yaushe in al'amari ya ɓaci ko in al'amari zai ɓaci, a taimaka wajen samun zaman lafiya. So akwai labaran da yaɗa su ta da hargitsi zai yi. Maimakon yin wannan, gara ka ja hankalin mutane na a yi haƙuri, a kai ƙorafi a inda ya kamata. Duka kuma wani abun burgewa a wannan al'amari shine har a yanzu ana ta ƙoƙarin a zauna ne tsakanin gwamnati da 'yan kasuwa don a fahimci juna. So a ganina idan aka yi haƙuri, aka yi addu'a, za a samu maslaha, tunda babu ɓangare ɗaya da ya ƙi zama don a fuskanci inda matsala yake. So wannan shine. Mutane da suke yada labarai kuma, kiran da zan yi shine su ji tsoron Allah. Kar ka yada abin da zai zama fitina a cikin al'umma. Ka yi ƙoƙari ka nemi wannan abin da in na yi posting zaman lafiya zai yi promoting ko kuma tashin hankali zai yi promoting. Ko da kana da wani matsala da wani, ko kana da matsala da ciyaman, ko kana da matsala da 'yan kasuwa, ka yi adalci wa mutum. Sannan ka duba makomar al'umma. Kar ka yaɗa ƙarya akan mutum, kuma ka yi duba makomar al'umma ta yadda idan ka faɗi al'amari me zai haifar, yaya fahimtar mutane yake. Garin Potiskum gari ne yake da wahalan sha'ani na zamantakewa. Akwai mutane daban-daban, akwai jama'a da yawa. So duk wani information da zai tada hankali, Facebook is powerful, is very powerful. Yanzu a cikin minti kaɗan labari zai isa. Akwai wanda daga an zo an ce baki ne, ko da shi fari ne, jama'a da yawa za su yadda. Kafin a zo a warware zai zama mana matsala, kuma ba zai haifar mana ɗa mai ido ba a cikin ci gaban garinmu.
To,